Mubina! Mubina! Wato ta hanyar da kika bullo yanzu kenan? Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yi yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kiga cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure, kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so, sati mai zuwa war haka an daura aure.
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano ɗin. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da ƙanjamau saboda Halima hankalin ta tashi ta fasa aure ko? To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan mata daina amfani da layin, ai ta taɓa kira da layin, kuma layin ma ita ma wasu sun taɓa kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, ƙawarki tana can hannun hukuma.
Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wane irin mutum ne? Kai wane irin mutum ne? Na sha faɗa maka ba cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ƙi ka sake ni. Ya kake so na maka ne?
To sai ayi kenan.
To ka sake ni.
Ha ba, ai biki sabo wallahi. Biki san sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kina so kin zauna, kuma sai na yi aure a cikin gidan nan.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan, to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To shikenan. Idan na auro sai ki abin da zaki.
Za ka yi ko? Allah ya bada sa'a. Ka yi.
Aisha, ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata taimaka ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
To.
Lima amarya, Allah ya yi lokaci ya yi.
Ah, baby ba sanya ki kin je gidan Adanan ki zage dantse ki kwaci yancin ki a gurin matarsa, sai mijinki ya da hannunki.
Ku dai zuba ido ku yi kallo.
To, muna nan muna kallo, Allah sa mu ga alkhairi.
Kun yi waya da mutumin kuwa? La, kin ga yanzu nake cewa zan kira shi, ina ma waya na yake?
Liƙi haddan da dala ma za ki sha liƙi ba da naira ba. Saboda ga nan ina tare da Alhaji Nuraini mai dala. Ƙwarai kuwa. To shi kenan, yin da ya shirya.
Wani abu fenta gurin za a yi.
Yau, shi ka gani.
Sosai ma kuwa.
Wani aka shirya ne mu ba sanar mana da
Ai duk abin da ya kamata a shirya an gama shiryawa. Kayan kiɗa waye gashi nan. Sannan kuma ina wannan DJ nan da ke tashi SRK ke SRK.
Dan kulullubi.
To shi na shi muka gani.
Ni dai waƙar da nake so a baje a wannan gurin ita ce
A kujerar zaman gida ne ko kujerar tsakar gida?
Tsakar gida mu gaya za ka zauna So nake in gaya za ku zauna da kai da ita.
Na gane. Haka da ma ai. Na gama shirya.
Kaga mutum fa gaba ɗaya bara su ta canza.
Ba Kai?
Allah ba. Bari yanzu in shiga wanka ko? Kuma sai ku shirya ni sosai mu ba wuce. Dan Allah ban da ɓata lokaci.
Baka da matsala nan.
Babu wani abu. To amma kai ma fa kakka bata mana lokacin.
A'a, mu dai mu je mu shirya.
Yawa.
Abokina wani shawara ka
Babbar riga na sa gaskiya, an sa hula saboda yau ka san rana ce ta musamman.
Kai.
Ina matuƙar farin ciki da wannan biki.
Dan Allah.
Ya kake ganin na sa babbar riga?
A kan fa ka je ka auro ta Alhaji Bukar.
Wallahi ba zan buɗe maka ba. Sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Amma dai kin san ina da dina fati ko?
Ai sai dai ka yi fatin a bayan gidan. Don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango.
Amma in kika haka kin ci mutunci na mu bi.
Kai kaga cin mutunci, ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaƙa maka, sai dai ka janye magana yin aurenka, ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka.
Kuma wallahi ba zan sake kin ba, kuma ba zan
To.
Ki buɗe na ce.
Sai kai.
Mubina.
Kanka ake ji.
Ranki zai ɓaci ba. Wallahi ranki zai ɓaci na buɗe ƙofar nan. Mubina. Mubina.
Aha. Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Dangin amarya tare da dangin ango, abokan ango, kawayen amarya duk sun halarci wannan guri. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Duk da dai amarya ta riga ango karasowa wannan guri. Da Allah ina son a tafa wa amarya, da Allah. Ku tafa mata da Allah. Rap rap rap. Sai a yi haƙuri, duk da dai abokan ango sun halarci wannan guri kafin zuwan angon. Da zarar ango ya zo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su shirya abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. A gurguje, akwai shahararren mawaƙin nan mai suna Hussein Danko wanda ya zo ya taya amarya da ango nuna farin ciki da dukkan wanda suke wannan guri domin taya nishaɗin wannan aure. Amarya, duk da na ga amarya tana tunanin angon. Kamata a yi jigun ba, ya kamata a ce juna nuna farin cikin wannan rana. Hussein Danko in ya shirya shi nake so na gani a fadar amarya Lima. Da Allah ta ba Hussein Danko. Rap rap rap. Bari Hussein Danko, bismillah, ga amarya. Aha. Bari mu ji abin da ya to mana da shi na tsaraba.
Zauna amarya, zauna daidai, mu ji gare kina ƙaunar ki, tausasa masa kin amarya, zama na soyayya ba shinge. Eh, ashe aure da daɗi.
Haka dai na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Ashe aure da daɗi.
Haka ni na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Da sunan Allah na faro.
Ango ga amarya.
Da ya lamince min na tsaro.
Ango ga amarya.
Aya sai in maishe ta gero.
Ango ga amarya.
Kira nai dangi sai ku juyo.
Ango ga amarya.
Batun aure zanyo da an ɗauro.
Amarya.
Amarya ango na ga sun waigo.
Amarya.
Zaman aure tabbas akwai daɗi in har da su aka yo ana tausayin juna. Bikin girma, ‘ya'ya na girma.
Ango ga amarya.
A yau Lima ta iske koma.
Ango ga amarya.
Lima ki san kin samu dama.
Ango ga amarya.
Batun fara'a ba a faɗa ma.
Ango ga amarya.
Shigar ki kawai ta nuna kin girma.
Amarya.
Gidanki a yau zaki zama Lima.
Amarya.
Da ke da mijinki sai ki nishaɗi. Lima ta ɗinku har ya saka ku yau marmarin juna. Ga wanda ya so ki kin so shi sai ku tafi.
Amarya.
Hakkin shi kula da sirrin shi duk ƙarfi.
Amarya.
Mai sanya raba ku in kin jikin ki kafi.
Amarya.
Ki gane rufe mutuncin shi ya fi daɓe.
Amarya.
Mijin kirki shi ne ya damu da ke.
Amarya.
Zama kuka yo har shi ya gamsu da ke.
Amarya.
Kin yarda da shi kullum a gan shi da ke.
Amarya.
Zuma da rake lasa ki bashi ya sha amarya. Ango.
Ka zamo mai jin kira da faɗa.
Amarya.
Ka lura da su gardin shi ya fi gyaɗa.
Amarya.
Amar su idan kai kuskure ka faɗa.
Amarya.
Ka sata a hanya ba fishi da faɗa.
Amarya.
Alkhairi da ta yi ma godiya ka daɗa.
Amarya.
Zaman ku da juna shi nake ta faɗa.
Amarya.
Da ta yi fushi sai kan yi lallashi, haushi ka sa ya wuce ta dara ku so juna. Amarya Lima daina kuka, ki shirya ki fito a ɗauka, da guda a raka da barka, nasihar da aka yi ki ɗauka, biyayya ga miji haƙiƙa, ki dage ki riƙe ki ɗauka, amanar ku ta zama haƙiƙa, biyayya ce da sa tausayin juna.
Ango ga amarya. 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 Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya. Ashe aure da daɗi.
Haka ne na gano.
Zaman shago da kunci ga amarya.
Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba. Kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida ya wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya jikin naki?
Adnan, ina ka shiga ne? Ka samu cikin tashin hankali.
Umma, ina wuni?
Lafiya dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi Umma, wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goban Allah ya za a daura auren namu.
Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ke haƙuri, magana saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi. Wallahi baka isa ba. Idan kai ka cika ɗan halak ne kai, ba ɗan gaba da fatiya ba ne kai, to ka sake ni.
Haka ne. Ni ɗan halak ne, ba ɗan gaba da fatiya ba. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana. Ke kuma na dawo gare ki. Makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah, kuma ina roƙon Allah duk abin da ka min Allah ya maka wanda ya fi nawa. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kai ki sake ki ce za ki taɓa min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai amma banda magana yaya na. Kai ki sake ki taɓa min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wallahi Mubina baki da mutunci. Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan, tun da zaman gidan kike so ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta bace sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita. Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba, sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ƴaƴanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe ƴaƴanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare ke jigumni tagumi shikenan ba ni da abin yi ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da zaki kama ko awara ko ki yi dan malele ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina kin cuci kanki kin cuci rayuwarki. Wallahi Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shine kishin da ake yi sakarai sha sha sha.
Dadi, wai yaushe Umma za ta dawo?
Ku yi haƙuri kun ji. Za ta dawo.
Dadi, yaushe za ka kai mu makaranta?
Zan kai ku kun ji. Ku fita waje ku je ku yi wasa kun ji? Ina zuwa.
Ya kamata ka riƙa gaya wa'annan yaran gaskiya.
Gaskiya kamar ya? Me ke nufi da haka?
Saboda su saba da haka. Kana cewa mahaifiyarsu za ta dawo, kuma ɗalin ba dawowa za ta yi ba.
Kin ga Lima, yara ba kin san sai da lallashi ko?
To amma dai na faɗa maka gwara ka gaya masa gaskiya.
Bari in je na zaga da su.
Nasir, me ya kaka gidan mijina?
Kina tunanin abin da na faɗa akan ki cewar zan yi, zan janye ne?
Dan Allah ka rufa min asiri. Ni fa mata aure ce fa yanzu fa.
Ke kika san da haka. Dama na gaya miki cewa duk wanda kika aura daga ke hashi ba ku ba zaman lafiya. Ma faɗa miki haka ba?
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Yi me?
Ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka rufa min asiri.
Halima, ya ke faɗo kamar an jefo ki?
Momi, Nasir yana kwar gidan Adnan.
Yana ƙofar gidan Adnan?
Wallahi yana kwar gidan Adnan.
Waye ya kai shi?
Ban san waye kai shi ba. Yanzu idan Adnan ya sani Momi aure na ya mutu.
Wai wannan irin yaro ne eh? Ya an dage da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wani irin rayuwa ce wannan?
Momi, na rasa ya zan yi. Zan ya ja min ya sake ni.
Ba zai sani ba, ba zai sani ba. Kwantar da hankalinki. Yi haƙuri, ki shiru. Shiga ɗaki ga ni nan zuwa.
Momi, a san abin da za a yi wallahi.
Wani yana kiran ki.
Wai gona ya zo?
Wallahi.
Ka gan shi da mota?
Kai, ina wani tsohon mashin ne da shi, wai ya ga zan shigo in yi alula. Wai da Allah kira mun Mubina, na ce to wurin kira mun.
Kuma ya zo guna da babur? To, ni Mubina. Allah kuma haka kai da ni? Ya Allah na tuba, Allah na tuba, ka gafarta mu. Allah ka yafe mu.
Lima, ina so ki magana da ke. Lima, Lima, ba ki ji ne? Magana nake so yi da ke.
Haba, ai yanzu ba lokacin magana ba ne. Kamata ya kaje kai bacci.
Kin gane, yanzu nake so mu yi magana. Lima, na san kina so na, ni ma kuma ina son ki, amma matsala ta ɗaya da ke, ba kya girmama bukatu na, me yasa?
Kamar yaya?
Ba haka ba ne. Abin da nake so ki fahimta shine, a gabana kika buɗe bakin kike cewa bukatun yaran nan kin gaji da su. Kin ga kuma wannan ai ya tabbatar min da cewa ba kya kula da bukatun nasu.
Haba Adnan, yanzu duk abin da nake a cikin gidan da nake kula da yaran nan duk baka gani ba. Yaran nan kamar ni na tsuguna na haife su. Ko abin da nake musu ko mahaifiyarsu ba ta musu haka. Amma baka yi min adalci ba in kana min irin haka ba.
To shikenan, na ji. Ki haƙuri mu bar wannan maganar. Amma kuma akwai magana ɗaya. An min transfer zuwa Abuja kuma ana buƙatar nan da jibi in ji.
To alhamdulillah, ka ce zuwa Abuja ya kama mu kenan.
Eh, haka ne, lokacin tafiya yayi, amma kuma sai na je na gaya al'amuran gurin suke sannan in dawo. Sai dai fa ina jin tsoron in bar miki yaran na tare da ke gaskiya.
Haba Adnan, kamar ka san yaran nan ina son su, ina ƙaunar yaran nan. Abubuwan da nake musu ya kamata ka duba ka gani. Ko mamansu da ta haife su ba ta musu abin da nake musu, ya kamata ka gane. Duk abin da kake so zan ma yaran nan wallahi.
Shikenan. Allah ya tabbatar da alheri, amma da Allah ki rige alƙawari.
To shikenan.
Abin da nake so da ke yanzu, dan Allah yaran nan ki tsaya ki kula da tarbiyyar sai da ya kamata. Kin ga idan ba haka ba, mahaifiyarsa in ta samu labarin cewa ba sa samun tarbiyya yadda ya kamata, za ta iya zuwa ta je ta gaya wa alƙali a ƙwace su daga hannun nan. A halin da suke ciki yanzu, suna wani Munzali ne wadda uwarsu ce ya kamata zauna ta tarbiyyar su. Amma na zaɓi in karɓe su zauna a gurina idan na san ba ta iya ɗaukar nauyin su ba. Da fatan kin fahimta.
Yanzu duk abin da nake a cikin gidan Adnan baka gani ba? Yanda nake kula da yaran nan sai ka ce ni na tsugunna na haife su, amma har in ka ce za ka yi min haka wallahi baka yi min adalci ba.
Ki haƙuri, ai ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina miki tuni ko kuwa?
A to kuma ya za a kai min haka yanda nake kula da yaran nan a gidan nan?
To Allah ya baki haƙuri. To ai kuma ya kamata ki murmushi, ina tafi kuma kina ko ke fa.
Ai ba zaman 'ya'ya na zo ba, bautar 'ya'ya na zo yi cikin gidan nan ba. Don haka ta zo ta ji da 'ya'yanta. Ba bautar ɗan da zan yi a cikin gidan nan. Ato.
Mubina! Mubina! Ka wannan yarinya. Mubina! Mubina! A'a, ke! Ba ta ji ne? Eh. Ina so in je gidan mai kayan miyan nan ne. Don haka ki yi ƙoƙari ki dafa mana farar shinkafa da manja kafin in dawo. Kin ji ko?
A da lafiya. Assalamu alaikum. Na'am? Eh, ni ce, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, to.
Haba Adnan, na faɗa maka halin da yaranka suke ciki, ka ce min wai makirci ne? To in dai makirci ne, ka je ka tambayi principalin makarantar mana ka gani ko zan maka ƙarya ne. Ka je ka same shi ka tambaye shi. To shikenan.
Wallahi sweetheart, ƙarya take yi. Yau abin da na dafa ma yaran nan chips na soya musu da farfesu na zuba musu. Wallahi ƙarya take, kawai dai tana son ta haɗa ni da kai ne. Ya kamata ka gane gaskiya, haba sweetheart. Kai ma ka san ba zan taɓa yin haka ba, kai ka sani ai. Haba dan Allah. Ka ji min munafukan mata tana son ta haɗa ni da mijina. To ani ba bautar 'ya'ya na zo yi ba. Idan tana son 'ya'yan, me yasa ta fita ta bar su? Saboda haka ni ba bauta na zo yi ba. Ta zo ta kula da 'ya'yanta.
Wallahi Allah Nuraini. Wallahi ba shari na mata ba. Ka je makarantar da kanka ka gane wa idonka. Za ka tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Wallahi yaran nan suna cikin azaba. Wallahi Allah. Ka gaya masa na yi nadaman abin da na aikata masa. Ya yi haƙuri ya maida ni ɗakina.
Mubina, ki daina kuka. Ki yi haƙuri, kin ji? Komai zai wuce. Kuma in Allah yadda zan mishi magana. Kuma na tabbatar idan na yi mishi magana zai yi na'am da batun da na kawo mishi. Tunda shi ma yana cikin damuwa. Maganar yaran nan nasa yana suna ɗaga mishi hankali. Ba ƙarami ba.
Dan Allah Nuraini. Dan Allah ka taimaka, dan Allah, dan Annabi. Wallahi na gaji, na gaji da wannan tsawaicin.
Kin ga Mubina, ya isa. Kar ki tara mun jama'a a nan gurin. Irin wannan zai samu gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kanmu. Da Allah tashi, da Allah.
To.
Zan yi mishi magana na gaya miki.
To.
Kuma a yanzu ma in Allah da zan kira shi a waya mu yi magana kafin ma mu haɗu da shi kenan idan ya dawo daga ofis. To, bayan wannan kuma ki je dai gida. Duk koma menene in Allah yadda zaki ji.
Yaran fa?
A'a, wannan babu damuwa. Wannan ki kuɗin ki hau taxi.
Na gode.
Ki je gida, babu komai.
To, na gode.
Babu damuwa, zan nemi ki a waya. Yawwa Adnan. Kaga za mu rabu ba mu yi wata magana ba. Magana ce akan Mubina.
To wace magana za a kan Mubina? Kai dai kaga irin cin mutunci da wulakancin da ta riƙa min a gidan nan. Ai ni abin da ya fi kawai a ƙyale ta. Ta je can, in ta gama ta auri wani, in ta auri wani sai ta gane bambancin tsakuwa da aya.
Kar mu yi haka, Adnan. Wato Mubina ta yi nadama yanzu. Babu abin da Mubina take so a yanzu sai ta dawo gidanka. Kuma idan ta dawo ta tabbatar maka da cewa ta canja ba kamar yadda ka santa ba. Kuma
Kai yanzu ta yi nadama ta gaya ma ni shine bata gayan ba?
A'a, to ka ɗauki wayarta ne? Ko da ka ɗauki wayarta ba kwa ƙarewa sai da faɗa. To ta ina za ta samu damar da za ka yi mata bayani ko kuma ta yi maka bayanin akan abubuwan da suke faruwa?
Haka ne. Ka san wallahi ina matuƙar ƙaunar Mubina, amma wannan halaye da ɗabi'u da ta riƙa yi kafin ta bar gidan nan su ne abin da suka dame ni. Sannan kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa mutum zai ƙyale matarsa ta farko ne? Ita ce fa first love ta rayuwata, sannan ita ce uwar 'ya'yana. Haka ne? Haka ne, ba damuwa, zan yi nazari a kai. Je ka kawai.
Ya ƙalau wallahi. Kin san me ya faru? Yanzu aka yi min waya aka ce Nasir ya sha ƙwaya. Sai na masa aka gani a ɗakinsa. Yanzu yanzu nan wallahi. Ke ba ma wannan ba. Kin san Adnan ya dawo da matarsa? Wallahi tallahi. To, ai ba wani abu, kowace da halinta za ta zauna, ni bai dame ni ko ba gaskiya ba. Kowa ya iya allansa sai ya wanke. To shi kenan ƙawata, sai an jima.
Abin da nake so da ku shine, na farko ku haɗa kanku, na biyu ku zama mata na gari. Idan kuka yi haka, ina ganin za mu kasance mun samu zaman lafiya a tsakaninmu. Kun ji ko? Farin ciki na da kuma idaniyata. A matsayinki na babba, Mubina, ina so ki zama mai haƙuri da kuma kawaici. Ki riƙe girmanki. Ke kuma Halima, a matsayinki na ƙarama, ki mata biyayya. Kin ji? To ban sani ba ko dai kuna da abin da ku ci.
To ai duk abin da za mu faɗa ka riga ka gama faɗan shi. Sai dai kawai mu ce Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya baka ikon riƙe mu, ya haɗa mu a aljanna.
Amin. Ke ba amarya?
To, ai antina ta riga ta gama magana. Abin da zan ce sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya baka ikon riƙe mu.
Amin.